To fa an yanka ta tashi a jihar Kano, ganin yadda ake tan cewa Court of Appeal da Tribunal sun yanke hukunci a matsayin cewa sun tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin sabon gwamnan jihar Kano, amma fa sai dai a gwamnatin Court of Appeal ne aka yanka ta tashi da cewa bayan an yanke hukuncin cewa a damƙa Nasiru Yusuf Gawuna mulki a jihar Kano, sai dai kuma garin bawa Abba Yusuf takardar faɗuwa sai aka bai ta nasara, kuma aka ba Gawuna takardar feluwa, wato faɗuwa a mulki da aka gudanar da zaɓe na 23. Tabbas wannan abin al'ajabi ne ganin yadda ashe wai hukuncin da ake yankewa a kotun Court of Appeal, ashe wai abin da ke cikin takarda ba wai shi ake karantawa, abin da ke zahiri da baɗini ba ɗaya ba ne ba, ganin yadda suke canza hukuncin da iya fata baki ba wai da karantowa a cikin fefa ba. Tabbas wannan jam'iyya ta APC ta yi amfani da ƙarfin mulki ganin yadda tana take ta murƙushe gwamnoni da kujerori da dama, da cewa dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya fito ya bayyana kan cewa bai kamata a ce wasu 'yan tsirarin lauyoyi ba saboda su zo su dinga canza sakamakon zaɓen mutane kimanin miliyoyi ba a jihar Kano ko kuma Najeriya gabaki ɗaya, domin wannan ba tsari ba ne da zai tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasa Najeriya. Tabbas wannan hukunci da Court of Appeal ta yanke hukunci ne daidai, wanda tunda ta nuna cewa Abba ne akan mulki kuma shine mai gaskiya, domin har ta ci tarar APC kimanin kuɗi ne miliyan 1 sakamakon ɓata mai lokaci da aka yi a kotu, ganin yadda aka tsaye da shi da ayyuka a jihar Kano, da cewa har yanzu dai yana can fafata ayyuka a jihar Kano kuma bai tsaya ba, yayin da kuma suke cewa kawai tunda an ya riga ya kai Supreme kawai sai an tashi, don wasu na cewa wai mistake aka yi gurin ba da takardun, amma wannan abu da ikon Allah ne kawai da addu'a al'ummar jihar Kano, ganin cewa yadda suka taɓa su da su ganin sun yi zaɓe ba wai an samu musan zuciya ba. Allah ya bai su kuma nan ya ba wanda suke so kuma suke buƙata. To masu su mu tara zuwa shiri na gaba domin jin tunanin namu kyawawa da labaranmu na safiya, domin na kuma ɗauke wasu rahotannin sababbi kyawawa, domin yadda muka muku da ta ƙare tsakanin APC da NNPP, wato jam'iyya mai kayan gwari da jam'iyya mai tsintsiya a share komai. Don sauraro wannan hukunci nan gare ku, amma kada ku manta da subscribe da kuma comment da like akan bidiyon mu da kun samu dama. Muta lafiya rashin shi na gaba domin jin tunan namu kyawawa idan mun ɗora. Kada ku manta da comment da like da subscribe da kuma share kan bidiyon mu mai albarka na channel Malik TV.